Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce, sashin sharhi na babuka ko kuma karatuttuka da muka kawo muku wanda suka gabata. A yau a wannan sashi za mu tattauna 'yan abubuwa ne kamar haka. Kuna dai tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi. Abu na farko da nake so mu tattauna shine Nagrinki. Nagrinki kalma ce ta wacce na ƙirƙiro ta daga kalmomin Turanci guda biyu. Yawanci idan kuka kalla za ku ga akwai, in kuka cire harafi guda huɗu na farko, za ku ga akwai N, akwai E, akwai G, sannan kuma akwai R. So wannan na samo kalmar ne daga kalmar Turanci negroid, kamar baƙar fata kenan ko? To, sannan kuma ƙarshen kuma ita ma dai daga kalmar Turanci na haɗa ta, kalmar Turanci mai suna inkiness, ita ma dai baƙin take nufi. So idan ka ɗauko negroid da inkiness, in ka cire ƙarshen negroid, ka cire ƙarshen inkiness, sai na haɗa su sai na ba da kalmar nagrinki. Asali kalmar nagrinki yawanci mutane yanayin yadda aka santa a farkon lokaci baƙa ce, kamar wani sinadari ne na izza wanda a baƙi yake zuwa. Amma lokaci yana gabata, shekaru suna tafiya, mutane suna ƙara wayewa, mutane suna ƙara farkar da nagrinkinsu, ba sai lallai 'yan gidan Ururu ba. Sai aka fara ganowa a to ai nagrinkin nan ba iyakacin kalar baƙi ba ce kamar ta gidan Ururu, akwai sauran kalalluka. Tunda yawanci za ka ga ko ba 'yan gidan Ururu ba, a da mutane da dama nagrinkinsu baƙa ce. To daga baya dai da zamani ya canza dai sai mutane suka fara zuwa da wasu kalolin, amma dai asali baƙa ce. Za ku je idan tarihi ya zo, shi sa kalmar sai ta zo daga farkonta kalmar baƙi, ƙarshenta ma kalmar baƙi. Wannan kenan. Yanzu muna zance ne akan nagrinkin Ahmad da kuma ta Hidaya. Nagrinkin Ahmad da ta Hidaya, za ka iya cewa ta Ahmad da mun ga ƙarfinta, tana da ƙarfi ta yadda duk ma abin da ta taɓa ta iya zuƙe shi, ta kai shi wata duniya ta musamman. Ta Hidaya kuma ba mu taɓa ganin ta ba sai yau. To amma kuma kwatsam sai muka gano cewa to ai ta ma fi ta Ahmad ɗin ƙarfi, tunda ita ba wai fasaha ɗaya ba ce ba da ita, a'a, zarar ka bari nagrinkinta ta taɓa taka, kawai za ta kwafi izzarka, za ta kwafi fasahar da take jikin nagrinkin taka. Kaga kenan za ka iya cewa fasahohin Hidaya kawai ba su da adadi, ba su da iyaka, tunda a tsawon rayuwarta Allah ne kaɗai ya san mutanen da ta come in contact, mutanen da ta haɗu da su wanda nagrinkinta ta taɓa tasu. Wata fasaha ma kawai sai dai ta ga tafi ƙarfinta ta ajiye ta ta daina amfani da ita. Wannan kenan. Akwai wani muhimmin abu, wato fasaha launi ko kuma kala-kala fasaha. Yawanci fasahohin da muka fi gani su ne fasahohin aljanu, yadda mutum zai iya sarrafa wuta, ruwa, ƙasa, hadari da dai sauransu. To amma idan muka ajiye wannan a gefe, a shi kan kansa mutum ɗan adam, su waɗancan fasahohi na aljani da sauran fasahohi na ɗalasimai, wato fasahohi ne wanda mutum zai iya koya ko daga ina yake, ko wacce mecece ƙabilarsa, ba matsala ba ne. Kawai mutum zai iya koyan su. Ka taso kawai ya danganta da irin aljaninka, kawai sai ka koya. Misali fasahar ɗalasimai ma da sauransu, ba ma sai kana da wani specific aljani ba, kawai za ka iya koyan su da yadda kake so. To amma kuma akwai wata fasaha ta musamman wanda aka ƙayyade ta, ba kowa ba ne ba zai iya koya. Yanzu misali kowa zai iya samun fasahar aljanin wuta.
Kowa zai iya samun fasaha aljanin walƙiya, kawai koya ake, kawai ya danganta da yanayin aljaninka, wani aljanin da ka bautar. Ita kanta bautarwar koya ake, so ba wani abu bane na musamman wanda za a ce kawai 'ya'yan wane ne suke da shi ko kuma 'yan gidan wane ne suke da shi. A'a, abu ne kawai kamar na gama gari. To amma mu kuma muka da ɗaya ɓangaren fasahohi, akwai kuma fasahohin wanda suke su kuma na haƙiƙa ne, kawai wasu 'yan tsiraru ne daga wasu gidaje suke da su. Misali, fasahar gado. Yanzu fasahar Miura ta izza, fasahar sarrafa izza, 'ya'yan Wilberforce ne kaɗai suke da ita. Ba za ku taɓa jin wani wanda ba ɗan Wilberforce ba wanda yake da fasaha. Duk wanda yake da ita yana da jinin Wilberforce. In kuka ɗauko fasahar baƙaƙen idanuwa, ba wanda yake da ita sai gidan Ururu. Haka na kuma fasahar takun sarki, ba wanda yake da ita sai 'yan gidan Bayajidda. To ire-iren wannan fasahohi su ake cewa fasahohin gado. Mutum bai isa ya mallake su ba sai yana da alaƙa da ƙabila, sai an haife shi a ƙabila, sai yana da jinin wani mutum wanda ya samar da wata ƙabila. To akwai kuma fasaha ta nagirinki. Ita kuma fasahar nagirinki, kowa a duniya tasa irin tasa ce, shi shi kaɗai kaɗai jininsa shi ne yake da wannan fasaha. Za a ga wato ainihin koda a cikin ƙabilar mutane ga su nan, to amma kuma kowa nagirinkinsa iri ɗaya ce. Sannan kuma wata ƙa'ida wacce aka santa, babu wani mahaluki wanda ya isa ya yi amfani da fasahar wani gida idan shi ba ɗan gidan ba ne. In yana da nagirinkinsa sai dai amfani da nagirinkinsa, in kuma aljanu zai amfani da su sai dai amfani da su. Amma dai ba wanda ya isa ya yi amfani da fasahar gado ta wani gida. Masana sun ta kawo abubuwa da dama da dama wanda yanzu ba za mu shiga kansu ba, sai a hankali a hankali za mu dinga faɗo su. Amma dai wannan ita ce ƙa'ida. Yadda yake ƙa'ida in mutum bai ci abinci ba mutuwa zai yi, to haka yake ƙa'ida mutum bai isa ya samu fasahar gado ta wani gidan ba. Domin idan ya zamanto za a iya samun fasahar gado ta wani gidan, za a daina gane yan asalin ƙabila, kawai kowa zai shiga ya saji. Kawai sai kai ma ba ɗan ƙabilar Ururu ba, sai kai ma ka zo ka samu baƙaƙen idanuwa. Kai ba ɗan Wilberforce ba, sai aka kana sarrafa izza. Kun ga abubuwa sun lalace. Saboda haka dole ne duniya za ta girgiza, duniya za ta yi mamaki a lokacin da aka ga Hidaya da Nagirinki ta sarrafa izza. Kaga kenan da Nagirinki za ta iya sarrafa idanuwan Wilberforce, idanuwan Ururu. Da Nagirinki za ta iya kwafar fasahar Shaibal Shisu. Tunda dai wuyar ta kawai a ce Nagirinkin ta taɓa Nagirinkinka. Shi kenan. To wannan kenan. Al'amuran Hidaya dai inda muka wato ainihin muka ce za mu shiga cikinsu, to za mu iya kwana muna bayani akan falalolinta ba tare da mun ƙare ba. Shi kuma sharhi dama ɗan tsokaci ne kawai, a ɗan ba da ɗan tsokaci kaɗan akan ɗan abubuwa. Saboda haka za mu wuce gaba zuwa kan ita kanta duniyar Nagirinkin Ahmad. Na tabbatar mutane da dama suna tunani a kanta kuma suna so su gano wai shin wai ya take ne. To zan ɗan ba da ‘yan bayanai kaɗan a kanta. Na farko dai, duk wanda ya shiga duniyar nan, mece ce ita duniyar ma dai da farko? Duniya ce wacce ya same ta bayan ya farkar da nagirinkinsa. Za mu iya cewa shi kansa Ahmad bai san wannan duniyar ya aka yi ta samu ba, kawai ganin ta bai san ya take ba kwata-kwata, bai ma san ma akwai ta ba. Lokaci na farko da ya san akwai ta shine lokacin da Hidaya ta zuƙe shi ciki. Dan da shi kawai tura mutane yake tunani yake kawai ɓacewa suke. Kun gane? Lokacin da ya tura hand user bai san ina ya tura shi ba, kawai shi dai ya san hand user ya ɓace, bai san ina yi ba. To a wannan lokacin da Hidaya ta zuƙe shi, ta masa amfani da nagirinkin tasa ta zuƙe shi ciki, to a lokacin da ya gano a ashe wata duniya ce ta musamman wacce nake turo mutane. Har ma yake tambayar kansa ina sa hand user, bai san sarkin sarki ta ɗauke shi ba. To abin da za mu duba a nan shine wannan duniyar waye ya haɗa ta, waye ya ƙirƙire ta? Shin kawai irin fasahan nan ne wanda suke zuwa tare da fasaha ba tare da wani ya haɗa su ba? To kuma dai me da wannan duniyar da Ahmad ba shi ya haɗa ta ba, ba shi ya ƙirƙire ta ba, bai ma san akwai ta ba, bai kuma san yadda take aiki ba.
A hankali a hankali zai gano. Na farko, duk wanda ya shiga cikin wannan duniya babu hanyar fita, ba kuma ba hanyar shiga. Shi kansa bai ma san yadda ake shiga ciki ba. Sannan kuma fasaha ba ta aiki a cikin duniya. Duk wata fasaha ka kana shiga kawai ɗaukewa za ta yi. Na uku, akwai wani nauyi irin na takobin ɗorawa a cikin wannan duniya wanda hatta tafiya hana ka yake. Mun tuno yadda muka gano Elvinul Randul yana zaune a cikin wuta ya kasa tafiya, in banda ma jikinsa na 'yan tauri ma da tuni ya narke. Kun gane? Yawwa to. Sannan kuma duniyan nan mun gano cewa akwai wuta da take ci tana zaɓalɓala a ciki, kamar wani ne yake kunna ta, ba a san yaushe ba, ba a san shekarun da dai tana ci ba, kawai dai wuta ce take ta ci. Sannan kuma akwai tsibirai, mun gano tsibirai har guda 6 a ciki. Shin me yake faruwa? Shin wannan duniya da can akwai ta ne? Yaƙi aka yi da can tana da gidaje, tana da moto, tana da yaƙi aka yi ta ruguje, ta lalace, ta dawo haka. Shin me yake faruwa? A hankali a hankali akwai lokacin da za mu zo ita kanta duniyar za mu shige ta, za a yi aiki a kanta. Ku biyo mu. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kai, wanda kuma shi ma na tabbatar abu ne wanda yake yana buƙatar mutane da dama sun ji kuma suna ta kokwanto me yake faruwa. To, harkar ruhi, al'amarin ruhi. A cikin littafin Magajin Wilberforce ba wai kaɗai mun tsaya a gangar jiki ba ne, ba kuma kaɗai mun tsaya a tunani ba, ba kuma kaɗai za mu tsaya a sauran abubuwa wanda ido zai iya gani ba. A cikin littafin Magajin Wilberforce muna tattauna abubuwa wanda ido ba zai iya gani ba, sai dai izza. Wato ainihin hatta ruhi ba mu ƙyale shi ba a cikin littafin Magajin Wilberforce. Za mu shiga, za mu yi aiki a kansa, za kuma mu ga abubuwa wanda suke cikin yadda Allah, yaya za mu sarrafa su su ba wa da ma'ana, su ba da nishaɗi ga mai sauraro. Tun a farko mun tattauna yadda ruhin Ahmad ya rabe gida biyu. Mun tattauna yadda Hidaya ta samo masa shi ya dawo ya haɗe. Kuma muka ce babu wani mahaluki wanda ruhinsa ya taɓa rabewa gida biyu ya rayu sai Ahmad. Wannan kenan. To, a lokacin babu wani daga cikin masu saurare, ko a nan wanda suke saurare a YouTube, ko a wanda suke saurare a Facebook, ko ma ina ne, ba na iya tuno akwai wanda ya tambaya shin wani dalili ne ya sa Ahmad ya rayu bayan kuma ruhinsa ya rabe gida biyu, bayan kuma malamai har a jami'ar Babila sun yi ittifaƙi cewa duk wanda ruhinsa ya rabe gida biyu mutuwa zai. Ba a wannan tambayar ba, ni kuma ban ba da amsa ba, kuma dai da an yi da ba amsar zan ba tunda za ta zama spoiler. To, yanzu lokacin amsar ya zo. Kun ga ina jin tun a wajejen ƙarshe-ƙarshen 2016 ne ko a'a 2017 wajejen tsakiya zuwa ƙarshe muka bayyana ruhin Ahmad ya rabe gida biyu. To, amsar ba ta zo ba sai yanzu. Sabida haka wasu abubuwan za ku ga idan na faɗe su a cikin littafin sai an kwana biyu, sai chapters sun gabata da yawa tukun sannan sai ku ga amsar su ta zo. Amma dai insha Allah duk abin da na faɗa ina da amsarsa cikin yadda Allah. Yanzu amsa ita ce, shi dama can Ahmad ruhi guda biyu ne a cikin jikinsa. Saboda haka dan ruhi ya rabe, ba wai asalin ruhin nasa ne ya rabe gida biyu ba, a'a ruhin guda biyun ne dama tunda guda biyu ne sai suka rabe. Ɗaya sai ya tafi da miyurarsa ya tafi doron ƙasa, tsakanin doron ƙasa ta biyu da ta farko tsibirin Sido Oruru, ɗaya kuma sai ya zauna a jikinsa. To wannan shine abin da ya faru. To a yanzu a wannan lokaci mun ga wannan ruhi guda biyu. Za mu iya cewa kowanne a cikinsu yana da zaren izzarsa nasa na musamman. To fa kun ga har yanzu ma fa ba mu magana akan menene zaren izza ba. Wannan sharhin zai ɗan yi tsayi ba kamar yadda na so ba. Zaren izza dai bari dai mu ba al'amarin zaren izza sai a sharhi na gaba. Sharhi na gaba sai na haɗa da sauran sharhin da zai zo a babin sai ne magana akan zaren izza. Amma dai yanzu dai kawai dai mu fuskanta cewa shi zaren izza Kamar wani mataki ne na sarrafa izza wanda Ahmad ya taka, wanda da bai je ba, da kawai bulayensa yake yi, yana ɗanyen abubuwa dai a makanci. To amma yanzu kamar makaho ne wanda ya shekara 1000 a makanci, idan sai buɗe yake ganin wasu sirrika, wasu al'amura wanda da baya gani. Za mu yi magana akan zaren izza a sharhi na gaba. Yanzu maganar da nake so ne a kai shine ruhin nan guda biyu. Ruhi ɗaya an ce arawa Ahmad a kai shi, ruhi ɗaya kuma an ce na sani. To shin waye ya ba wa Ahmad aron wannan ruhi? Kuma ma akwai wani ɗan jimla guda ɗaya daidai wajejen ƙarshe, maybe wani ma bai tsaya ya ji ta sosai ba, maybe skipping ɗin ta, maybe hankalinsa baya wajen sanda na faɗi ta. Nake cewa shi kansa ruhin da aka ara wa Ahmad ɗin a rabe yake. To tunda na ce a rabe yake, kaga kenan ba Ahmad ba ne a rarrabe yake, Ahmad ba gabaki ɗayansa ya samu ba. Misali idan ruhin muka ɗauke shi guda, to za mu iya cewa a rabe yake, Ahmad ba gabaki ɗayansa ya samu ba. To shin tambaya a nan ita ce, shin Ahmad wanda ya ara masa ruhin ba duk ya ara masa ba? Shin gutsuran masa yi? Shin ba shi kaɗai ya ara ruhin ba? Kun gane? Tunda dai an ce a rabe yake, ba sukutum yake guda ɗaya ba, a'a, a rabe yake kamar rabi ne ko kuma rabin rabi ko kuma dai wani kaso ne dai daga cikin ruhin. To ina ragowa yake? Shin yana jikin me shi? Shin ruhin ba Ahmad kaɗai aka arawa shi ba? Kun gane? Wannan tambaya ce mai muhimmanci domin za ta zo ta yi amfani nan gaba kaɗan wajejen ƙarshen littafin nan na uku. Amma dai yanzu dai kawai abin da nake so ku gane shine tunda na ce a rabe yake ruhin da aka ara masa, to menene haƙiƙanin zahirin dalilin da yasa yake a rabe? Shi kuma ruhinsa wanda aka sa shi a cikin biyurarsa aka ɗaure shi, waye ya ɗaure? Me yasa aka ɗaure? Me ma yasa aka ara masa ruhi? Me ya jawo al'amarin? Me ya faru? Akwai wani tarihi, akwai wani bayani a wannan wajen? Me kuke tunani a kai? Yanzu abubuwan da suka rage wanda za mu ba su sai a sharhi na gaba, za mu yi magana akan zaren izza, za mu ɗan fasa shi haka ɗan yi bayani a kansa, za kuma mu zo mu yi magana akan sunan da aka gaya wa Ahmad a ƙarshen wannan babi, Ahmad wa Fakta. Wasu suna cewa Ahmad wi Fakta, wasu suna cewa Ahmad wa Fakta. Sunan ne kala-kala ne da, amma general dai belief dai daga masu sauraro daga kuma ni, bari mu bar sunan a Ahmad wa Fakta. So Ahmad wa Fakta, me wannan sunan yake nufi? Me yake nufi? Shin akwai wani sirri? Shin wani suna ne na 'yan gado? Me Ahmad, me ake nufi da Ahmad wa Fakta? Ba mu dai taɓa jin sunan ba sai yanzu. So za mu yi magana akan sa, za kuma yi magana akan zaren izza a sharhi na gaba. Yanzu da wannan sharhi mun kawo ƙarshen sa cikin yarda Allah. Sai a biyo mu a sharhi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kuna dai tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan bidiyo idan ba a yi ba, in kuma akwai tambaya a yi mana ita a cikin comment ko fatan alheri, muna jin daɗin sa. A kuma ci gaba da jimirin sauraron mu. Bisalam.